Abota tushen aminci da natsuwa ce, kuma tana daga cikin abubuwa masu ba da kwanciyar hankali. Sai dai miyagun abokai suna da matuƙar tasiri sosai wurin gurɓacewar tarbiyyar aboki, kamar yadda muka tattauna da wani matashi mai tu'ammali da kayan maye, inda ya shaida mana cewa abokansa su ne suka yi silar fara shaye-shayen shi.
Aboki yana ba da gudunmuwa 100% wurin lalata tarbiyyar aboki. A haƙiƙanin gaskiya, ni ban san abin da ake ce ma shaye-shaye ba sai ta dalilin aboki. To ka ga aboki yana ba da gudunmuwa sosai wurin canja ra'ayin abokin shi.
Ko akwai wani amfani da kake samu idan ka yi wannan shaye-shayen?
Gaskiya babu wani amfani. Shaye-shaye ba abu ba ne mai kyau, amma sai ga mun ɗauki rayuwarmu mun sa mata shi. Wani ma in bai abun nan bai jin daɗi, musamman samari. Shaye-shaye ba zai baka kai ibada ba, abu na farko. Kowa ya kai misali ka irin yadda nake ma bayani, tun da Allah ya sa na yi ƙoƙari na gano da yanda abun yake tafiya, ka san cewa insha Allah ba na yi nadama ba karama ba.
Kana da niyyar bari?
Na ma bari. Dan wanga bayani ina maka magana ne akan matsayin wanda na taɓa yi kuma na san illar shi. Ina kira ga duk wani mutum wanda ya tsintsi kanshi cikin wanga har hudda ta shaye-shaye, to gaskiya shaye-shaye ba abu ba ne mai kyau, kuma ba abu ba ne mai ɗorewa. Hasali ma shaye-shaye ba zai baka kai amfanin rayuwarka ba ma kai kanka gaba ɗaya, balantana wani ya ci amfanin ka.
Bayan mun ji ta bakin wannan matashi, sai muka juya abun magana zuwa ga shugaban Muryar Talaka ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Hafizu Balarabe, inda ya tofa albarkacin bakinsa kan yadda abota take tasiri wurin gurɓacewar tarbiyyar aboki.
Hakika idan aka ce abota, wani ginshiƙi ne wanda ya samo asali tun daga tarbiyya, domin ita tarbiyya ita ce ke sillar haɗa abotaka ta ƙwarai ko abotaka lalatatta. Idan muka yi diba a wannan ƙarni ko a wannan lokacin, za mu ga cewa mafi akasarin abutakan da aka taso, idan mutum ya faɗa shaye-shaye ko ya faɗa sace-sace ko ya faɗa neman mata ko ya faɗa wani harka dai wadda ba ta da kyau a cikin al'umma, za a ga watakila yana da silla da abutaka. Zama cikin abokai na ƙwarai yakan gyara tarbiyya, yakan gyara al'umma. Ni misali akan karan kanmu mu a kungiyance, za mu ga cewa akwai wani haɗaka da muka yi wanda sillar abutaka ta haɗa abu. Bayan sillar abutaka da ta haɗa abun kuma, me ta haifar? Na farko dai za ka yi diban cewa ko mai shan taba ba mu da shi. Idan ka ce za ka zo ka yi wa'azi, me kake aiki da shi a kai? Sannan su kula da yaransu akan dawa dawa suke abutaka. Balbar ma har mata, dawa kike abutaka? Domin akwai shaye-shaye.
Wace shawara za ka ba iyaye da kuma sauran su masu ta'ammali da kayan maye da kuma waɗanda suke da abokai waɗanda ba mutanen kirki ba ne?
So shawara ta ta farko shine uwaye mu tashi mu ji tsoron Allah, mu gyara tarbiyyar 'yan uwanmu, tarbiyyar 'ya'yanmu. Domin su ita tarbiyya ta samo asali ne daga abin da ka koya ma yaronka. Kakka ga girman shi, kakka ga karantar girman shi, ka ce ka zuba mai ido. Abokai, kira na gare ku shine duk wanda za ka yi abutaka da shi, matuƙar ka tabbatar da yana wani abu wanda ya saba ma tarbiyya, so ka guje shi, ka nisance shi. Har yanzu ba za ka taɓa cewa ga dilan ƙwaya ko wanda ya gagara a cikin shaye-shaye ya cimma abin da yake nema ba.
Ƙarshen rahoton kenan daga Gusau, jihar Zamfara, Anas Ahmad Kobi.